Sultan Abdulrazak Masuburbuɗa ya gina Film House irinsa na farko a jihar Kano, wanda yake sa ran zai fara aiki nan ba da jimawa ba, amma sai dai yana fuskantar ƙalubale daga mazauna unguwar Ɗorayi, a unguwar da ya gina wannan katafaren gini. Kamar yadda Premier Radio ta wallafa, mazauna Ɗorayi sun buƙaci gwamnati ta dakatar da Film House ɗin da Sultan ɗin ya gina a yankin nasu. Ƙungiyar Ɗorayi Consultative Forum ta bayyana rashin amincewarta bisa shirin kafa cibiyar shirya fina-finai, wato Film House, da aka ce Sultan ya gina a Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello, tana mai cewa aikin na iya haifar da matsaloli ga al'ummar yankin. Ƙungiyar ta bayyana matsayinta ne yayin da take goyon bayan ƙorafin da mazauna yankin suka gabatarwa hukumomin da abin ya shafa, tana neman da a dakatar da wannan Film House ɗin. Shugaban ƙungiyar, Abdulrahman Rabi'u, ya bayyana takaicinsa yadda wasu suke ɗaukar irin wannan ƙorafin a matsayin hassada, alhali manufarsa ita ce kare muradun al'ummarsu. Ya ce duk lokacin da al'umma suka ga wani abu da zai iya zama barazana gare su, suna da hakkin bayyana damuwarsu kuma su nemi mafita ta hanyar da doka ta tanada. A cewarsa, al'ummar Ɗorayi ba su amince da kafa wannan cibiyar shirya fina-finai a yankin ba, wato Film House, kuma za su ci gaba da bin hanyoyin da kundin tsarin mulki ya tanadar domin tabbatar da cewa sun wargaza wannan shiri na Sultan. Ya ƙara da cewa ƙungiyar da kuma mazauna yankin za su ci gaba ɗaukan dukkanin matakan da ya dace cikin lumana domin tabbatar da kare tarbiyyar matasa, zaman lafiya da kuma kyawawan ɗabi'un yankin gabaki ɗaya. To sai dai tuni Sultan ɗin shi ma ya yi martani kan wannan mataki da mazauna unguwar tasa suke shirin ɗauka kansa, inda ya ce shi ba baƙon tsanani ba ne, idan suna da kuɗi su nemo dillali su zo, zai sayar musu da wannan waje. Sa'annan ya ƙara da cewa duk cikin garin Kano babu wata unguwa da ba a ɗaukan fim a gidajen al'umma.
Kaf Kano babu wata unguwa da babu wani gida da 'yan fim suke haya ko suke ara su je su yi shooting.
Yanzu haka?
Haka ne, haka ne. Duk unguwar da ka sani, amma saboda gidan ya yi kyau sai a je sai ya ara wa 'yan fim a yi shooting. Haka ita kanta wannan Ɗorayin, ina jin ni dai ban san adadin fina-finan da na yi a cikin Ɗorayi. Kuma a cikin gida, wani ne a gidan babar, wani na haye a wani gida, har gidaje, ga gidaje nan da yawa da suna ba da haya ana yin shooting. So su a mutane abin da ba su sani ba shine daman da Hausa cewa ne gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, na gina gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, wata ƙila za su fi gane. Sai suke ɗaukar da suka ji an ce film house kamar irin wani gidan karuwai aka ce. Da na gina makaranta ma a bayan gurin, guri ne wanda shaye-shaye ake yi, kes ne aka tara da daddare, hanyar ma ba ta biyuwa, sai aka ce za a sai da gurin, sai na siya na ruguje ne makaranta. Da kunne na ji waɗanda suna cewa mu da ma bari yayi ba ma makarantar yayi ba. Duk wanda yake jin wannan gurin bai masa ba, kamar ya shiga rayuwarsa ko ya tauye mai haƙƙi, ya zo ya ɗauko dillali da kansa ya yi gurin nan kuɗi ya siya ya ban kuɗi na. Wallahi ni kuma kowa yana siyar mai. Da ma kun bari an buɗe ne, in ma da wannan kuke so sai ku yi lambu-lambu, sai ku bari a buɗe, sai ku yi tamin ku ga me ake yi a ciki. In aka yi wani abu mummuna sai ku yi maza ku ɗauka, sai ku ce to mun kafa hujja ana yin kaza abu kaza, saboda haka ban yadda ba. To ba ma a buɗe ba bare ku ga ma me aka yi, ballantana ku tunanin wani mugun abu ake. Ni a cikin crew na ma in kana zina bana mu'amala da kai, ka duk ka tambaye su.
Yaran ka nake.
Dukka ne ba wanda bai san wannan ba. Ni ba a set ɗina ma ba a zina wani ba, ƙarya ne ka zo set ɗina ko wani guri kai ko soyayya ba a yi, ballantana ka tunanin wai za ta wai ni zan buɗe gurin da za ka dinga. Abin da za mu ci sai dai mu gode wa Allah. Shi dama duk lokacin da Ubangiji ya baka wata nasara sai ka samu ƙalubale kala kala kowane ɓangare. Wannan ma wata ni'ima ce ka ce har ka yi abin da ya yi calling attention na wasu mutane, sun ji a ransu cewa kamar za ka kai wani guri ko wani abu makamancin haka, suna ƙoƙarin bin hanyar da suke jin cewa za su iya daƙile ka. Wannan ba sabon abu ba ne, dama al'ada ce tamu, musamman mu Hausawa muna da irin wannan ɗabi'a tsakani da Allah. Kuma wannan guri dama ni tun kafin na gina shi kusan a raina, ko da ni kai tsaye ban ji haka ba, injiniyan da zai gina min wannan guri tun farko dama sai da ya gargaɗe ni cewa irin fa area kamar local area irin haka, ka zo za ka zuba dukiya irin wannan da akwai damuwa. Dalili ko shine ko da za ka tashi siyarwa ko wani abu haka, ko kuma su kansu duk inda 'yan ghetto area suke ana samun irin cece kuce irin wannan matsala. Inda a ce ba ɗan unguwar ba ne ba, ba za ka ji kowa ya ce komai ba.
Inda a ce wani ne ya tsallako ya gina, ba za ka je kowa ya ce komai ba. To amma tunda ɗan unguwar ne tare ka taso da su, dole ka ta samun ƙalubale. Sannan abin ma da duk gaba ɗaya mutane ba su fahimta ba shine duk wannan ihun da suke ba ma su san me ake nufi da film house ba. Su ɗauka suke film house kamar wani guri ne irin ko gidan karuwai ko kuma wani gurin da za a dinga haska fim ana cakuɗuwa maza da mata ko wane ne. No, ya kamata da farko ma banda dai su waɗanda suke yaɗa abin wani gilli ne da su a ransu, su fito su yi wa mutane bayani menene ma shi film house ɗin. Shi film house ko wani guri ne da dukka mai yin fim ko kuma a garin nan babu wata unguwa a kaf Kano, kaf Kano babu wata unguwa da babu wani gida da 'yan fim suke haya ko suke ara su je su yi shooting.
Yanzu haka?
Haka ne, haka ne. Duk unguwar da ka sani babu wani gida da mai gidan yake ba da haya ko ake yin fim a cikin gidan, wanda purposely ba ya gina shi ne don fim ba, yana zaune ne da matansa, amma saboda gidan ya yi kyau sai a je sai ya ara wa 'yan fim a yi shooting da shi. Haka ita kanta wannan Ɗorayin, ina jin ni dai ban san adadin fina-finan da na yi a cikin Ɗorayi ba. Kuma a cikin gida, wani ne a gidan babar, wani na haye a wani gida, har gidaje, ga gidaje nan da yawa da suna ba da haya ana yin shooting ɗin. So su a mutane abin da ba su sani ba shine daman da Hausa cewa ne gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, na gina gidan da zan dinga yin shooting ɗin fim ɗina, wataƙila za su fi ganewa. Sai suke ɗaukar da suka ji an ce film house kamar irin wani gidan karuwai aka ce. While shi shooting ɗin fim, duk wanda zai iya gaya wa kansa gaskiya, ba unguwar da babu shi, ba inda ba a yin shooting. To saboda haka kamar kai ne da ni in muna misali ina yi a gidana da iyalina, misali ana ɗan samun wannan yau wannan za ta fita unguwa ko bai kamata ka shigo ana yin su ɗin dai ɗan takura, sai ka zo kamar misali ko kuma ka tafi hotel ka kama haya, ko ka je wani gidan ka je ka kama haya kwana ɗaya, yadda muke zuwa mu kama irin gidajen masu kuɗin, za ga kwana ɗaya mun kama 300,000, 400,000 kwana ɗaya just kai shooting a falo ka gama 100,000. So sai na zo sai nake ganin maimakon wannan bari na gina wa kaina inda zan dinga yin shooting ɗina ba sai na biya ba. Kuma ba fa wani da yawan mutane da suka ji an ce film house ɗauka suke wani abu aka je aka yi daban. A falo ne fa irin na gidana, irin na gidanka. Kawai ya fi na gidana da na gidanka kyau ne saboda kai na gidanka na zama ne kai da iyalinka. Ni kuma sai na ga na samu dama, bari in gina wa kaina inda zan yi ƙoƙari na wuce irin wannan matsayin. In na tashi na gina gurin da in zan yi falon shugaban ƙasa, to na ƙera wani falo a daidai inda in na zo kawai na yi, kai baka isa ka ce ba na shugaban ƙasa. Iya matsalar mu dukka a fim, mostly abin da ya fi damun mu a location shine falo. Me take masa baya sai motoci.
Gashi ka fara wannan abu da ƙalubale.
Na.
Kuma har an jiyo shugaban ita wannan ƙungiya na cewar kar ku fahimci abin a matsayin wai ko hasada ce ko kyashi ake muku, ci gaban unguwar suke so su duba da kuma makomar al'umma. Shin baka fara jin irin dan korafe korafe daga unguwar, irin abubuwan da ake hasashen za su iya faruwa ba ne ba?
To ai ni na riga na daɗe da sanin abubuwa da dama, ko na mu mun saba tsoro. Da na gina makaranta ma a bayan gurin, guri ne wanda shaye-shaye ake yi. Kes ne aka tara da daddare, hanyar ma ba ta biyuwa. Sai wanda ya gina kesin mahaifinsa, wanda yake da kesin inda ake taruwa a shaye-shayen mahaifinsa ya mutu. Sai aka ce za a sai da gurin, sai na siya na ruguje ne makaranta. Da kunne na ji waɗanda suna cewa mu da ma bari yayi ba ma makarantar yayi mana. Ai hasada Ɗorayi kamar ruwan sha ce. Duk abin da kai sai an yi ma ita. Saboda haka ni na riga na saba da irin wannan tsire-tsire. Ba baƙon abu ba ne.
Yanzu gashi ai ana kalubalanta abin, a wani mataki kake ne kai?
Mataki ne very
Ka dakatar ko kuwa don ci gaban unguwa, ko kana nan akan bakaka?
Ai daman ai batun ma wai ka ce kamar ya ban gane ba. To ai abu ne very simple. Duk abin da za ka yi fa sai an ma hasada. To idan ka zo is very simple. Ka sai fili ka gina gidanka da kake zaune. Ni ma na sai fili na gina gidana. Idan ka shigo gidan da na gina bai da bambanci da gidanka. Kawai kai gidanka matar aure ce a ciki, ni kuma gidana shooting film ɗina zan yi a ciki. Sai ka ce a'a baka buƙatar na yi nawa, wanda dama can ina yi a unguwar kuma a gidan a gidana. Yanzu ne kawai saboda na kuma ko kuma ina kama haya na yi. Yanzu ne misali saboda zan fita daga gidan haya na shiga gidana, sai ka ce a'a baka yadda ba. To abu ne very simple. Sai ka ban kuɗin.
Yanzu ka sa kenan gidan
A ni duk wanda yake jin wannan gurin bai masa ba, kamar ya shiga rayuwarsa ko ya tauye mai haƙƙi, ya zo ya ɗauko dillali da kansa ya yi gurin nan kuɗi ya siya ya ban kuɗi.
Wallahi ni kuma kowa yana siyar mai.
Kar fa a ce kan da garki kake musu.
Kan da garki ne.
To ƙungiyar tana da kuɗin da za ta sayi wannan gida ne?
To ita yanzu banda hassada ba ta da kuɗin siya shi kenan. To su ma abin da suka gani kenan, maybe na yi abin da ba za su iya ba shine suke min hassada. To in ba haka ba me na yi? Da ma kun bari an buɗe ne, in ma da wannan kuke so sai ku yi lambu-lambu, sai ku bari a buɗe, sai ku yi tamin ku ga me ake yi a ciki. In aka yi wani abu mummuna sai ku yi maza ku ɗauka, sai ku ce to mun kafa hujja ana yin kaza abu kaza, saboda haka ban yadda ba. To ba ma a buɗe ba bare ku ga ma me aka yi, ballantana ku tunanin wani mugun abu ake. Gillin har yayi yawan da ba za ku ji za ku ga a wani abu aka yi mummuna ba. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, dukka a cikin waɗannan masu kandagarkin, na rantsi da Allah ban san sirrin zuciyar kowa ba, amma kan nema alfahari ne idan da wanda ya tsani baɗala a cikinsu kamar ni, Allah ya tsine. Saboda ni a cikin kuruna ma in kana zina bana mu'amala da kowa, ka dukka tambaye su.
Yaran ka nake.
Dukka ne ba wanda bai san wannan ba. Ni ba a set ɗina ma ba a zina wani ba, ƙarya ne ka zo set ɗina ko wani guri kai ko soyayya ba a yi, ballanta naka tunanin wai za ta wai ni zan buɗe gurin da za ka dinga. To ai mutane ma kidahumanci ne yasa ka taɓa ganin mai zina da arziki? Sai dai ɗan wuta ne. Muna faɗa ilimin addini. Ai in dai zaka haɗa zina da neman arziki, to ba za ka yi arzikin ba.
Yanzu Sultan, gashi ba a je kotu ba dai, kuma ya kamata a ce an fara tattaunawa domin magance wannan matsala. Ka tuntuɓi masu ruwa da tsaki na
Yanzu haka ma daga gurin dagaci nake, ya kira ni kuma inda na ji daɗi ya fahimci komai, ya gano cewa hassada ce da gilli da baƙin ciki. To saboda haka kuma ni ba faɗa suke so na yi da su, saboda a ce saboda duk majoritin su wasu irin mutane ne masu mummunan zuciya, sun daɗe dama suna yi. Na rantse da Allah, duk wanda ya ba miliyan 100 baya a Ɗorayi suna yaƙi. In dai ka taɓa ba miliyan 100 baya, to sai ka ga wannan mutumin da ba sai na kama sunan shi ba, ya sani kuma ya fi kowa abin kunya.